Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar sarki ko baiwa. Kashi na 8. Bayan kwana 2 ana gobe za a raɗa wa jariri suna, sai ga kaya wai daga Umma, akwati guda cike fal da kayan jarirai manya masu tsada. Ga kuɗi a cikin akwatin, wanda sai da jakadiya ta ɗauki kasanta, dama kuɗin Yarima ne ya sako. Iya sha'awa da Inna Dije da sauran tsaffan gidan na su Kuyanga suka yi ta murna ana guda. Jakadiya ta ɗauki ɗan tana yaba shi a zahiri. A zuciyarta kuwa ƙiyasta yadda za ta kashe shi take, babu imanin jakadiya. Tun daga nan fa jakadiya take kawo musu kafa sashen nasu duk don su saki jiki da ita, tana nuna soyayyar ta ga jaririn. A ranar ma a gunsu ta wuni har da ta ya wa yaro wanka. Da dare na gobe suna, sai ga Yarima ya zo shi maganin yaro, domin yana da labarin yadda ake ta faɗin kyansa da kamar da suka yi kuma. Shi yasa ya zo da ya guje don ya gane wa idanunsa, ya kuma gaya mata sunan da yake so ya saka yaron, amma dai Yarima ga makaro. A jikin katangar ɗakin kuyanga ya ja tunga ya tsaya da farfajiyar tsakar gidan, bai shiga ba. Kuyanga da ta ji zuwansa ta aika aka kai masa farar kujera ta roba, ta aika masa da yaron. Duzula ya ce yar aiken, yayin da ya ƙura yaron ido. Akwai hasken fitilu burjik a tsakar gidan. Take ji ƙaunar yaron ta shige shi. Tabbas ko bai aure ta ba, sai karɓi kayansa in yi aure ya riƙe kayansa kawai. Kuyanga ta fito gurinsa tana tako a hankali. Ya amsa sallamar da ta yi. Bayan ta gaida shi, sai ta nemi ta juya ta koma. Take ya ce mata, "Dakata, dakata tukunna mana. Daga zuwa sai ki tafi, ban ga kyakkyawar fuskar ki ba. Sannan ban miki godiya haifar min mai kama da ni da kika yi ba." Kuyanga ta yi masa banza. Ya ce, "Zinatu, ina matuƙar ƙaunar ki. Na san kuma kin gane hakan wallahi. Zinatu, na kasa sakata raina. Ina so tun da kin haihu lafiya, in kin yi 40 a ɗaura mana aure." Ta ɗago da sauri ta kalle shi, a zuciyarta ta ce, "Anya Yarima ba ƙwaya sha ba kuwa? Tunda na san yana korawa. To duk me za ta yi da shi ga Lami da mutumin kirki? Allah ya mata tsare. Ai ko babu Lami da ba za ta aure shi ba, balle Allah ya mata da kyau tunda har Allah ya dube ta." To sai ya katse ta da cewa, "Kin amince?" Ta girgiza kai. Hankali ta buɗe baki ta ce, "Lami da shine mijin da zan aura a yanzu. Dan a yanzu haka ma ina ganin Allah ne ya dubi abin da ka yi mishi yasa ya bani shi a matsayin miji. Dan haka ka cire batun wai za mu yi aure da kai." Ido cikin ido ta ce mai haka. Sai ya ce mata, "Kina nufin ba kya so na?" Ta ce, "Babu son ka a raina kam. Wai ma ka manta wata rana da ka so kwanciya da ni naki? Ka ci min zarafi ka ce me za ka yi da ni baiwa? Kuma ba ka so na? Kuma ba sona kake ba, me za ka yi da baiwa makaskanciya?" Ta ke ɗaga mata hannu don borin kunya ce, "Ya isa, ban ce ki min tuni ba. Ya daɗe da wucewa wannan. Yanzu dai ɗana na zaɓi suna, ina son a saka masa suna Safwan." Kuyanga ta yi murmushi ta ce, "To sai ka je ka sanar da mai martaba ya canza wanda zai saka." Ya ce, "Me kike nufi? Ya zaɓi wani ne ban sani ba?" Ta ce, "Tun jiya ma ya kira ni fada ya buƙaci zaɓi na a kai. Na gaya masa Mahabubu nake so a saka." Zaburaye ya kusa da yaron don firgici ya ce, "Me?" Ta yi saurin taro ɗanta. Zinatu ashe dama tana son ɗanta. Man sauraro, mu je zuwa. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Baki isa ba. Wannan suna bai min ba. Ni ya cancanta in zaɓa baki ba. Ni ke da iko, don haka maza ki koma ki ce Safwan za a saka masa, ba wani sunan bawa ba." Kuyanga ta yi murmushi ta ce, "Ai ka makaro, aikin gama ya gama. Mai martaba ya karɓa tuni. Don haka ban zama mai raina na gaba da ni ba. Da zan je masa da canza magana." Tana gama faɗin haka ta juya ta tafi abinta. Ya bi ta da kallo yana kwafa da baƙin ciki. Ya bi ta da kallo yana kwafa. Yaushe yarinya na ta rena sa saboda ya kwanta da ita? A ranar da baƙin ciki ya kwana, turƙeƙen ragon da ya ware zai kai don a yanka wa jaririn sai ya fasa bayarwa, domin ba sunan da yake so za a saka ba, shi yasa ba zai iya zuwar wasu sarki da ya canza sunan ba, domin kallon arziki ma baya samu in ya je gaida shi, bari kuma ya je da nufin canza suna. Ya san zai tarar da abin da bai taɓa zata ba ne na cin mutunci. Gashi yana jin wata irin ƙaunar jaririn, domin santa ma ya fara raguwa ya dawo kan yaron. Kyan yaron ya tafi da shi da ya gan shi. Tabbas yaron zai ya fashin da shi a gurin abokai, babu ruwansa da yaro shege ne. Da sassafe gida ya kace mai da taron suna, na matan asuba a masallaci da suka ida da sallah aka raɗa wa suna Mahabub. To bayi dai sun ji farin cikin wannan suna da aka sa, suna kuma addu'a yaro ya gaji mai suna. Raguna biyu manya mai martaba ya aika fadawa suka kai ɓangaren bayi aka yanka a matsayin hakika. Tabbas ko ya aminta a gidan, yaro ɗan gatan sarki ne. Tun da gashi sun ga abubuwa da dama na soyayya daga sarkin. Ita kanta kuyanga ta ji daɗin hakan. An fitar da kunya, an kuma gatanta ta.
Gashi ta sake tana abin da take so, ta je inda ta ga dama. Da a ce yaro ba ɗan cikin gidan sarauta ba ne, ta san da gori da habaice-habaice da kunya sai ta ishe ta. Tabbas ɗa ya karɓu, dan da ɗa bai karɓu a gidan ba da tuna ana ta tsangwamar su. A ranar kwana ta yi rungume da ɗanta, sai kuma take jin ƙaunarsa, tana jin ƙaunar yaron na shigarta. A yau da yaron ya amsa sunan masoyinta, sai ta ƙara jin ƙaunarsa ta shiga jikinta. Tabbas tana masa so sosai, albarkacin son da take yi wa marigayi Mahabub. A ɓangaren Umma, jakadiya ta kawo mata tsegumin yadda sarki ya kai abin yanka manya-manya na hakika. Umma ta kuta cikin takaici ta ce, lalle ashe har soyayya aka shiri nuna ɗan shege kenan. Ni fa har yanzu jakadiya ban yarda da jaririn nan jini na ba ne ba. Tabbas akwai mai shi a waje. Jakadiya ta ji kamar ta furta, to duk kamar da suka yi da Yarima ai kuma sai ta ja bakinta ta yi tsit saboda tsaro kada Umma ta ji haushinta ko ta kuma ja baya da lamarinta. Umma ta ce, kina ji ko? A gobe nake so aikin ke fara. A kowane lokaci kika samu dama ki sheƙe min yaron ya mutu. Shine kaɗai burina, farin ciki na mutuwarsa. In har kika aikata hakan, alƙawuran ki suna nan, zan baki su jakadiya. Jakadiya ta ce, an gama uwar ɗaki na. Yanzu ma can zan tafi in shiga cikin su in zauna a kamai da ni kafin gobe in aikata aikin ki. Kuyanga ta kura Jiniyo Mahabub idanu tana ƙara irin kin da Allah ya bashi. Kallo sai a yau ta ji ta ƙara ƙaunar yaron da ya ci sunan Mahabub ɗinta. Ta rungume shi sosai a jikinta tamkar wanda za a ƙwace mata shi. Tana addu'ar Allah ya sa ya gado hali da ilimi na mai sunansa. Yaro da yana ta baccinsa. Dama shi yaro ne mai haƙuri. Idan ya sha nonon dare baya farkawa sai safiya. Idan aka yi sa'a ma baya tashi sai in tashin sa kai. A yau Zulaihat ba ta ɗakin nata, ta je sashe Inna Dije ta karɓo abinci. Kafin ta dawo bacci ya fara ɗaukanta, tana rungume da shi akan ƙirjinta. Can ta motsa da sauri da ta ji motsi ana shigowa. Ta yi tsammanin ko Zulaihat ce, sai ta ji sanda, can kuma ta ji tsit. Da ta ji dai shiru ba a shigo ɗakin ba, sai ta dire Junior ta fito tana kiran Zulaihat, sai bata ga kowa ba a tsagar gidan. Ta ɗau buta ta shige ban ɗaki abinta, dama fitsari take ji. Ga cikin ta yana murɗawa, dama tun safe take yawan shiga toilet. A can waje ƙofar gida, Yarima ne ya zo gunta yana ta neman wanda zai aika, ya ji tsit babu girman mutane. Saboda waida ce ta sanyi da wuri ake shigewa a kwanta. Yana nan tsaye dai, da ya ga zai tsayu a gun sai ya ƙoƙarin ya cusa kansa kawai, domin dama sallama ya zo ya mata, ya ga ɗansa kafin gobe ya tafi Turai abinsa. A daidai sadda ya zo sako kai cikin gidan, a lokacin ne ya ga fitowar mace a guje ta yi waje daga ciki a firgice, ba gaskiya tare da ita, kuma ta bangaje shi ta zura da gudu. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya bi bayanta. Ya zage ƙarfinsa ya cin mata a can nesa da gidan ya damƙe ta. Wa zai gani in ba jakadiya ba? Kana ganin ta kasan ba ta da gaskiya. Tana ganin kuma ya ganta sai jikinta ya sanyi, tunda ta san asirinta ya gama tonuwa a yau. Ya ce mata, jakadiya ke ce dama? Me ya kai ki ɓangaren bayi a wannan daren? Me yasa ki uban gudun nan? Take ta rasa ta cewa ta dalili ce ta fara kuka tana faɗin, ka rufa min asiri kamar yadda na rufa maka. Ya nuna kansa, ki ka rufa min kamar yaya? Ta ce, eh, ina da wani sirrinka da ba kowa ya sani ba sai ni da mutanenka da ka sa aikin. Yarima ya mamakanta da maganar jakadiya, ya nuna kansa ya ce, sirri kuma? Ni na saka aiki? Wani irin aiki? To akan mene aikin da har kika sani ma? Ta yi wata dariya da shaƙiyanci kana ta ce, ka sani cewa akan kunne na ji ka ba da umarnin aje a kashe bawa Mahabub kawai don san rai da kishin da kake da shi. Na san komai Yarima, a yanzu ma da ka gani nima akan aiki nake. Ya ce, aiki? Wani aiki kika je gidan su Zinatu a wannan daren? Jakadiya ta ce, aikin kisan kai, ta faɗa kanta tsaye, kuma a cikakkiyar jakadiyar ta mara mutunci ta nuna yau. Da sauri ya watsa mata tambaya, wa kika kashe? Kada dai Zinatun? Ya faɗa a firgice tare da dafi ƙirjinsa. Jakadiya ta girgiza kai babu ko tsoro a tare da ita, don ta san me ta taka. Dan Zinatu na kashi. Amma mahaifiyarka ce ta sani hakan. Take dafi kansa ya ce, wa iyazu billah. Dan nawa kika kashe? Ta ce, ka yi haƙuri, ba ni da laifi. Yarima ya harzuƙo kanta, kin fi kowa laifi, kuma sai na hukunta ki, ba zan ƙyale ki ba. Zai damƙo ta ta saurin matsa ta ce, idan har ka tona min asiri, to kamar mahaifiyarka ka tonawa, sannan ni ma sai na tona naka asirin na baya. Tana gama faɗin haka ta wuce shi abinta, ta bar shi da tarin baƙin ciki. Kai ya dafe yana fidda hawaye. Jakadiya ta cuce shi. Yana matuƙar son yaron nan, saboda shi ya zo gida. Tabbas mahaifiyarsa ce ta ja masa komai. Ashe dama ba ƙaunar jininsa take ba. Ihu da hargowa ya jiyo ta cikin gidansu Zinatu.
Ita da Zulayat ne suke ta kuka da ƙarfi da neman ɗauki ganin an zo an kashe yaro har gida. Da yake ta bayan gidan yake, tuni ya saurin barin gurin kada wani ya gan shi ya zargi shi ne. Kuka sosai suke, gidan ya cika da mutane ana ta jajanta mata na rasuwar jaririnta wanda aka shigo yanzu aka kashe shi. Kowa mamakin wani abu yake yi. Ana ta faɗin lallai duk yanda aka yi makashin yana cikin gidan kafin ta shiga ban ɗakin. Ka bayan makashin ya fito, Zulaya ta shigo gidan. Da filo aka yi amfani wajen danne shi har ya mutu. Sai da safe aka sallace shi, aka kai shi. Da Yarima aka kai shi aka binne, yana ji yana gani, dole ya shiru. Bai iya bayyana uwa ce ta kashe yaronsa abin sansa ba. Ranar dama fushi da mahaifiyarsa bayan a daren ya je ya mata bore da kuka akan ta aiki an kashe abin sansa jinin jikinsa. Mai martaba ma ya ji mutuwar yaron. Da kansa ya taka ya je yayi koyan gata aziya domin yana son yarinya ransa saboda nutsuwarta da tarbiyyarta gata da haƙuri. Tabbas duk wanda ya wannan dole ya sa ya yi bincike a gano shi. Kwana ta tana kuka tana tuno fuskar yaranta. A ran da tana jin ba za ta taɓa yafe wanda ya mata wannan abu ba don an cuce ta. Sai da aka ga ta fara gaunar yaron aka raba ta da shi. Amma kuwa ranta fes ta cika jakadiya kuma alƙawarinta na abubuwan da ta ce za ta bata. Amma fa agun Yarima ba ta jin daɗi. Shiga ɗaya biyu sai ya gaya mata magana tamkar ba mahaifiyarsa ba. Kin ji daɗi kin raba ɗan ta haliki da duniya. Kun ji daɗin hakan. Ku da Allah da kuka yi hakan kuma kun cuce ni, kun raba ni da farin ciki na. Kun ji fa masu sauraro, shi ya manta da aka raba bawan Allah da duniya. Mahbub, ashe abin ba daɗi. Kwana 3 da faruwar hakan, Lami da ya zo yi mata gaisuwa, ta fito cikin hijabi har ƙasa. Ya ƙura mata ido har ta iso gare shi, ta gaida shi cikin ladabi. Ya amsa yana kallon ɗan ƙaramin bakinta mai kamar alawar lollipop ya ce, Zinatu ya haƙuri kuma. Cikin sanyin muryarta ta ce, da godiya. Ya ce Allah ya ji kansa, Allah ya baki haƙurin rashin sa. A hankali ta ce amin na gode. Ya so ya furta mata wata kalma sai kuma ya fasa, ya mata sallama kawai ya tafi. Yau ma bishi da kallo yanda yake takunsa na kasaita da iya tafiya a nutsansa, tafiya irin ta sarakai, abin burgewa. Ko kusa Yarima bai kamo shi a komai ba. Tabbas Lami da na daban ne kuma shi ne cancantacce a kan karagan nan. A yau cewa Allah godiya da yasa za ta zamo mallakinsa, dan ta fara jin wani abu a kansa. Abin mamaki ma da dare kasa bacci tai ta juye a katifa tana tuno irin yadda yake maganarsa da tsari mai kyau da tausasawa. Ga iya kallo, ko dan idanunsa sexy eyes ne, ga shi da kyau, ga tausayi, tabbas samun miji irin Lami da sai an tona. To fa, ma sauraro ku yanga dai ta mutu. To Yariman kuma fa, mu je zuwa. Fata ce a zaune a turakan mai martaba bayan ya gama cin abinci ya dube ta ya ce, kin ce kina da magana, ina jinki, me yake tafa da ke, akwai damuwa ne? Ta gyara zama ta ce, dama maganar Lamiɗa ne. Na ga tun da har an yi sadaka 40 ɗin jaririn Zinatu, na ci to me zai hana tsaye da ranar auren su da Lamiɗan? Tunda har ya amince kuma na ga kamar ya fara santa. Murmushi sarki ya ce, to babu komai, sai a tsaye da wata ɗaya mai zuwa, sai a ɗaura auren nasu. Ba mu san me Allah ya ajiye ba, kuma ina so a ranar da za a ɗaura auren a yi bikin ɗora shi kan karagar mulki. Na tsufa shekaru sun ja, ya kamata na yi murabus don na huta, na ɗora shi a kai duk abin da nake wanda ya kamata. Zai iya, na sani, sannan ya cancanta, don haka zan sa a yi shela a gari kowa ya san da wannan rana. Fatu ta ce, to amma takawa kana ganin wannan abin da kai ba zai kawo rabuwar kai a tsakaninsa da ɗan uwansa Yarima ba? Mahaifiyarsa ba ta ƙudurci aniyar ɗanta ne zai zama sarki. Ta sa wa ranta hakan, na tabbatar ba za ta ji daɗi ba, ko ma kuma ta yi bore. Mai martaba ya ce, ni ke da iko da komai daga kan mutan gida da gari da ku kanku iyalaina da kuma sarautar kanta, don haka babu mai canza min zaɓen da na yi wa garina. Cikin biyayya Fatu ta ce, an gama ranka ya daɗe, Allah ya ja da kwana ya ƙara lafiya. Ya ce amin Fatima, in kin fita ki turo min Lamiɗo. Ta ce to. Bayan fitarta ta zarce ɗakin mama domin kai mata wannan batu, saboda duk abin da take ciki sai ta sanata, kuma ba ta zartar da komai sai da izinin mama, ba domin komai ba sai da yadda kansu ya haɗu da kuma yadda mama ke ba ta shawarin da suke ɓulle mata ta zuwan ta gidan. Jakadiya na zaune kusa da mama tana mata fadanci. Shigowar Fatu ya sa ta tsahirta tare da gaisuwarta ga Fatun. Fatu ta amsa tare da zama kusa da mama. Take ta zayyane mama komai na abin da mai martaba ya tsara na bikin Lamido da Kuyanga da kuma bikin naɗi da za a yi Lamido na sarki a ranar. Jakadiya na ƙunsa tana gama ji, ta rawar jikinta ta nufi ɗakin Umma don kai mata rahoto.
Umma ta ga shigowar Jakadiya, hankali ya tashi. Ranta ya matuƙar ɓaci da jin wannan kalami daga bakin Jakadiya. Kamar ta ɗora hannu a kata kuka ta ji, dan sai da ta yi suman wucin gadi. Ina ma tana da damar da za ta hana wannan naɗi. Jakadiya ta ce, "Ki bar komai a hannuna, domin ni ma ba zan so a ɗora Lamido ina gani ba. Zan so a ce Rima ne zai zama sarkinmu." Umma ta gyaɗa kai tana faɗin, "Na gode Jakadiya, na san ke mai ƙaunata ce." Jakadiya ta zo fita a ɗakin kenan suka kicibis da Yarima, shi ma ya shigo ɗakin Umma. Kallon kallo suka yi wa juna, ko gaida shi Jakadiya ba ta yi ba. Kowa a ransa akwai abin da yake ayyanawa a kansu. Ya zauna a kushin yana faɗin, "Umma, na zo na gaya miki ne zan tafi Turai nan da kwana 2. Na gaji da zama a garin nan babu masu suna." Ta ce, "Kamar ya babu masu son ka bayan ga ni da mahaifinka?" Ya ce, A da ne kike suna, amma a yanzu kam da gaske har takawa da ki ɗin babu mai ƙaunata. Kin raba ni da gudan jini na. Kin kuma ƙi ki sanya wa takawa ya yafe min ya daina fushi da ni. Gashi ina son ku yanga, amma ban sanya za in mallake ta ba, kin ki tallafa min." Umma ta ce, "Yarima, kai kake janyo min komai. Gashi yanzu ma za ka tafi, kuma ka san ba son tafiyar ka yake yi ba. Don haka tafiyar ka daidai take da ƙarin wani laifin a kanka. Sannan kuma abin da na yi daidai ne a gunmu ni da kai, domin in har yaron ya girma zai iya tasowa cikin wani yanayi na mugayen halaye ko kuma mu zama abin kwatance. Ina so ka cire komai a ranka, ka fuskanci abin da ke shirin kusanto mu na naɗin sarauta da mai martaba zai akan ƙanin Lamido. Kashe wannan jaririn ma shine daidai a gare mu, domin kuwa sarki nake so ka zama ko ta halin yaya." Yarima ya gyara zama da firgici akan fuskar sa ya ce, "Da gaske Umma, yanzu haka takawa zai min saboda ya bakanta min rai? Tabbas sai na ɗauki mataki sosai a kai. Waye kawo miki wannan labarin?" Ta ce, "Jakadiya ce." Ya ce, "Shi kenan." Ya fita ya nufi ɗakinsa, ya ɗebo kuɗi masu yawa aljihunsa, ya fito ya nufi sashin da Jakadiya take. To cikin ikon Allah ya tarar ta ita kaɗai kuwa, tana ganin sa gabanta ya faɗi, ganin irin kallon da ya mata ɗazu, tana ganin ko akwai manufarsa ta haka. Ya kalle ta ba fara a fuskarsa, ya miƙa mata kuɗi hannunsa ya ce, "Karɓi wannan." Jiki na zama ta karɓa ta ce, "Na menene wannan?" Ya ce, "Naki ne, aiki zan saki." Ta ce, "Aikin me haka? Wannan uban kuɗi ya fi ƙarfi na." Ya ce, "Yadda kika zama makashiya shine nake so ki kashe min wani nima." A sai ta zabura ta ja baya har da dafa ƙirjinta tana faɗin, "Ba zan iya ba wallahi." Ya daka mata tsawa, "Za ki iya. Wai shin ma kin ji ko waye ne?" Ta ce, "Wa zan kashe?" Kai tsaye ce mata, "Lamido." Sai ta ji da kalmar a kunnen ta tamkar saukar aradu. Sai ta dar gefe guda tana miƙo masa kuɗin da rawar jiki tana faɗin, "Karɓi kuɗinka. Ba zan iya kashe Lamido ba. Ka kai wa waɗanda suka yi maka aiki akan Mahbub su yi. Wallahi ba zan iya ba." Yarima ya daka mata harara ya ce, "Babu wanda zan sa yi sai ki. Don haka ki sani ƙin yinki yana daidai da tono asirinki." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar ta tsaye. A tsorace take da wannan lamari, ina ita ina iya kashe Lamido, to yanzu ya za ta yi? Gashi tana buƙatar kuɗin nan saboda yawansu. Yawansu kuma ya kai a ce ta gina kanta da rayuwarta na wasu shekaru. To shin yanzu ya za ta yi? Rana zafi inuwa ƙona, tana son birni tana son ƙauye. Mafita ce ta zo mata a rai, gara ta raba kuɗin biyu, ta ce ta samu fadawa da ta ga ya sa su kashe Mahbub ta basu, ta ce su aikata aikin. To abin duniya ya dami Yarima, gashi da gasken gaske mai martaba ya juya masa baya ko gaisuwarsa baya amsa masa. Don haka ma ya ƙudur niyyar kawar da Lamido domin ya zamo dolan sarki ya naɗa shi a gaba. Ya kuma auri kuyanga ta ƙarfin tsiya. Shawara ya yanke na tafiya Turai tun a gobe, domin in aka kashe Lamido kada a ɗora zargi a kansa, gara ai baya nan. Da safiyar Lahadi ya ɗaga, ko sallama da mahaifinsa bai je yayi ba, ya bar wa Umma Sallahun ta gaya masa, ita ku dama a ranta ba sun tafiya take ba. Da kuwa ta je ga sarki ta gaya masa, ko ofan bai ce mata ba, shiru ya mata, dole ta bar maganar Yarima ta tafi, amma ta ƙudurci yin aikin asiri a tsakaninsu domin janyo soyayyar Yarima a zuciyar sarkin. Shi ko wannan shiru na sarki ba alkhairi bane a gurin Yarima. Yarima yana dira a ƙasar waje, Allah ya haɗa shi da wata baƙar fata ta nuna tana muradinsa a zahiri, ba ma ta san shi ɗin ɗan sarki ba ne sai da ta ga alamomi a ɗan zaman da suka yi na mintuna a airport, inda 'yar tsohon kwamishina ce a jihar Kaduna, mahaifinta mai kuɗi ne kuma sananne, Alhaji Khalil Bafanyo, gashi kuma ɗan kasuwa. Ita ma 'yar boko ce, ga ta da jiji da kai da ɗagawa, amma yau sai Allah ya damƙe ta. Duk yadda take wulaƙanta samari a garinsu, sai gashi a yau Allah ya sa mata soyayyar saurayin da bata san asalinsa ba tashi guda. Da yake Yariman ma na mamaji ne, tuni ya afka cikin santa shi ma, da ringa kanainaya da kissa don ya so ta.
Ta kuma yi sa a har rakiyar ta ya nema gidansa, ta kuma bi shi. Sai da ta je gidansa ta tabbatar shi ɗan ɗan babban gida ne. Ta gane da wa take tare, dan ta fahimci da alamar ɗan gata ne kamar yadda take yar gatan babanta. Sai da suka kaɗaita sannan ya hau tambayar ta me ya kawo ta England. Ta ce masa ta zo hutu ne gun kawunta, wanda shi ya riƙe ta a lokacin da ta yi karatunta a nan. Ta kuma gaya masa asalinta da matsayin da ta taka na aiki. Domin tana aiki da Ministry of Health, ita ce director a sashen kula da asibitin shiyarsu. Ya jinjina kai ya ce, "Ina son ki, zaki aure ni?" Da zaƙuwa ta ce, "Warai kuwa, in har da gaske kake na amince maka, amma kada ka yaudare ni, ba ni da daɗi." Ya dariya ce, "Ni ma ba daɗin gare ni ba." Ita ma dariya kawai tai. A ranar ta taya shi kwana a gidan. Sun yi romance amma ba su zarta nan ba, don ya ayyana a ransa ita zai aura. Ta kwanta masa a rai, kuma ya ga irin ita irin kalarsa ce. Zai kuma ya auren huce haushi ne, saboda yanda Lamiɗo zai auri kuyanga, shi ma ya kamata ya kawo wacce zai aura don sarki ya naɗa shi sarauta a garin. Tunda dai in har bai da aure, tabbas ba za a naɗa shi ba. A ranar sun tsaye da magana zai zo nan da sati 2 Kaduna idan suka koma don ya gaida iyayenta, zai kuma turo magabatansa. Tunda suka tsaye da magana da Hindu, shikenan soyayya ta ɗinke tsakaninsu. A kullum suna tare a waya ba dare ba rana. Shaƙuwa suka yi sosai, in ba su ji muryar juna ba, ba sa jin daɗi. Tana daga Kaduna amma kowa nata ya san da fara soyayyarta da Yarima. Iyayenta har sun san da sunansa domin ta gaya musu tuni. Dama ita kaɗai suka haifa, ita ce Shalele, suna ji da ita, ba sa son ɓacin ranta. Yarima ya kasa sakat kuwa, tuni ya haɗo kayansa sai Najeriya. Hindu ta yi kira. A maimakon ya turo Kano sai ya zarce Kaduna kai tsaye, ya bi kwatancen da ta yi masa. Ta aika da mota ko aka ɗauko shi, aka kai shi gidan, ya ji daɗin tarbar da ta yi masa da 'yan gidan. Ya kuma mamakin ganin shangwame mai gidansu kamar gidan gwamna, ga tarin motoci kamar ana sai da su. Aka yi ta kawo masa gaisuwa, ma'aikatan gidan suka cika gabansa da kayan ciye-ciye. A main falo aka sauke shi. Mahaifiyarta ta shiga suka gaisa, ta kuma yaba da zaɓin ɗiyar tata. Domin Yarima ingarma ne kyakkyawa da shi. Sai da ya jira mahaifinta Alhaji Baffanyo ya dawo suka gaisa cikin mutunci. Da yake mutum ne waye da ne ce ya bashi ita, ya kuma bashi sati ya turo magabatansa. Yarima ya na'am. Sun yi soyayya kafin ya tafi. Ta so ta ɗan yawata da shi garin, amma sai ya nuna mata cewar sai ya sake dawo. Inda dai ana ta rawar kai an sami irin mijin da ake so. Da yamma ya mata sallama, aka kai shi airport, ya dawo garinsu garin Kano. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin Allah ya sa mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya, mu ji yadda za ta kaya a wannan masarauta. Bisalam.